Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yau muna tare da baƙonmu da ya yi tattaki tun daga garin Kaduna ya zo domin ya amsa mana wasu tambayoyi akan wannan harka ta cryptocurrency. Wannan harka da ake ta faɗanta a ko'ina a nahiyar duniya, wasu a ce sun yi kuɗi, wasu sun yi mene, wasu suna ga kaman harkan ƙarya ne, wasu suna cewa yaudara ne, wasu kuma suna cewa gaskiya ne. To shine muka ɗauko masani akan harkar domin ya mana fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi cryptocurrency. Ranka ya daɗe, bismillah.
Assalamu alaikum. Idan aka ce ita kalmar cryptocurrency ko kuma a ce crypto market, to wani harka ce da ake yin ta ta cuɗanya da ake yi ta harkar kuɗi wanda ta duk duniya ce. Babu ƙasa guda ɗaya da aka ware aka ce ita wannan ƙasa ita kaɗai ce za ta yi wannan harka ta cryptocurrency. Kowace ƙasa tana da damar da za ta dama, saboda ba ware an ce iya 'yan Ingila ne kawai za su yi ba, ba a ware an ce iya 'yan Amerika ne kawai za su yi ba, ba a ware an ce iya 'yan Ethiopia ne za su yi ba, ba a ware an ce iya 'yan Sudan ne za su yi ba, ba a ware an ce iya 'yan Ghana ne za su yi ba. Dukkan ƙasashen Turawa da ƙasashen Larabawa da ƙasashen baƙaƙen fata na duniya, ba a ce iya ƙasa kaza ce kawai za ta yi harkar cryptocurrency ba. An ba da dama duk duniya, wanda yake da interest a kai zai iya mallakar Bitcoin nasa. Mallakar Bitcoin yanzu ya ɗan yi wahala saboda yanayin yanda ya zama Bitcoin yanzu ya yi tsada. Wanda suka shiga harkar cryptocurrency tun a shekarun baya, wallahi Bitcoin abu ne wanda yake mai masifar sauƙi a lokacin nan, saboda a lokacin 'yan nerori ne ake sayar da shi, nerori kaɗan. Sai gashi yanzu ya zama ya fi ƙarfin mutane, ya zama miliyoyin kuɗi. Yanzu me kake tunani idan aka ce mutum da yana da Bitcoin, a ce yana naira biyar biyar, aka ce ya siyi na 5,000, aka ce ya bar shi tun daga wancan shekaran zuwa yanzu, yanzu Bitcoin ya koma miliyan nawa ne, miliyan 20 da nawa. To kaga harkar cryptocurrency kenan, ita ce babbar harka wacce a duniya gaba ɗaya idan aka ce ka riƙe harkar cryptocurrency, ta ishe ka duk wani abin da za ka yi, ya ishe ka. Amma sai ka samu wasu kuma suna ƙalubalantar abin saboda ko ba su mata kyakkyawar fahimta ba ne ba da dai sauransu dai hakan nan. Amma harkar cryptocurrency harka ce wacce take ta gaskiya da gaskiya. Babu zancen wai ka ce wai yau kai saboda ƙasarka ba ta yadda da abin ba, ba za ka yi ba. Ko ƙasarka ba ta yadda ba, akwai damar da za ka yi wajen yin wannan harka. Saboda yanzu misali, idan aka ce kana trading, ka samu wasu coin naka kana ta jujjuya su suna ta ƙaruwa. To akwai hanyar da idan aka ce maka ba za ka depositing ba sai a banki, za ka tashi ka je ka tafi under P2P, za ka rubuta P2P. To za ka je ka shiga wannan ɓangare, za ka iya siyan USDT ko BUSD da dai sauransu dai, ga sunan suna da, ko BNB, suna nan kaca-kaca. Za ka zaɓi wanda kake so ko Ethereum ka siya ta wannan guri. Idan ka zo kana trading, misali ka siya wani coin yana naira uku uku, aka zo ka siya na miliyan 1, bayan wasu awa 5 ko awa 6 ko kuma bayan kwana ɗaya, 24 hours kenan, sai ya koma naira.